Ye kuwa jama'a, ku tattaro kwanku da kwarkwata ku, ku taho ku ji ni. To da kike ta kira ni a waya.
Wani abu da zan iya gaya miki, na rantse da Allah da Annabi ko wannan abin da take ita, kun san me take so a rayuwar duniya?
Turƙa shi, Asmi Wakili ta lakaɗawa Jidda Auta duka. Rashida Mai Sa'a ta yi kaca-kaca da Sadiya Haruna. A yanzu dai haka labarin da muke ji shine labari da ɗumi-ɗuminsa akan cewa halin da ake ciki yanzu shine fa Asmi Wakili ta suburbuɗi Jidda Auta inda ta ji mata ciwo, wanda yanzu haka labarin ya bazu a safukan sada zumunta. Daga dai wani majiya mai ƙarfi ta bakin mai ba da labarun TikTok ɗin nan, wato Babiyana, ita ta fito bainan nasi ta bankaɗo labarin, inda ta fara ba da labarin tun daga farkon fara rikicin har izuwa halin da ake ciki yanzu. To ga dai bidiyon nan abin da Babiyana ta bayyana yadda ya faru yayin da aka lakaɗa wa Jidda Auta duka. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Ku sha kallo lafiya.
To, assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Idan kun ganni na taho a guje-guje, to kusan kan cewa na zo muku da update. Haba anti mai cin bashi, haba anti mai cin bashi, haba anti mai cin bashi. Kowa ya ce yana bin ki bashi, kowa ya ce yana bin ki bashi, kowa ya ce yana bin ki bashi. A wannan abu bai kamace ki ba, bai yi kyau ba. Sannan kun tashi kun samu matsala da Jidda Auta a dalilin saurayinki, bacin ita ba ta da wani, me zan ce, ba ta da wani rawa da ta taka a rabuwarki da saurayinki. Kun zo kun samu matsala da ke da ita, kun zagi junanku, kuka zo kuka ba wa juna haƙuri, aka yi abu kamar an yi shi an gama. Kuka zo kuka haɗu shekaran jiya da ita a Ibrod My Market, ta je raka ƙawayenta guda biyu kitso, ku kuma kun zo ku uku. Da kika ganta kika mammatse mata bakinta, har babanta yake ce ma wanda take cewa babana yake ce miki, haba mai cin bashi, bai kamata ki rinƙa yi mata wannan wasan ba, baya so. Aka dai watse a wasa, sai kika ce Jidda Auta ta zo birthday ɗinki da aka yi jiya. Da ta zo birthday ɗinki aka zauna aka yi birthday, aka yi komai da komai aka wannan. To ni a kankin kaina, in ni ce ke misali na samu matsala da mutum har ya wanke kafafunsa ya zo inda nake, ya zo ya halarci taro na, ai ko me muka yi da shi zan yafe masa. Ha ba. Da ta zo aka gama taron birthday, aka yi duk abin da za a yi, sai kika ce mata, Jidda, ina da magana da ke. Jidda dai jikinta bai bata ba, amma ta tashi ta bi ki sama. Da ta bi ki sama kika zauna kuna magana, sai kike tambayar ta kan cewa ya aka yi ke kuwa, me na miki kika zagi iyayena? Sai ta ce miki ai ke ma kin zagi nawa, kin ga mun yi two fighting kenan, kin zage ni na rama. Jim kaɗan Jidda Auta kafin ta ankare kika ɗau takalminki da kika sa a birthday kika buga mata a tsakiyarka. Nan take ta ji ruwa na ɗiban ta, sannan ta ji ruwa na kwaranyo mata a tsakiyar fuskarta, ashe kin fasa mata kai. Kika sake ɗaukar takalmi kika sake fasa mata kai. Kika kama ta da kokuwa, kika ce sai kin yi ajalinta, wallahi ke ce ajalinta. Kika faffasa wa Jidda Auta fuska, kika daddake mata fuska, kika yi mata abin da zaki dan ta zo birthday ɗinki. To aka rasa dai ya za a yi, su mai numfashi tana ta kiran wayar Jidda Auta, yayin da Jidda tana ta kokuwa da ke baki bata ta ɗauka ba. Can sai suka zo. Zuwan suke da wuya kika tashi da gudu kika shige ɗaki da ke apartment ɗin da kika kama sama da ƙasa ne, kika shige sama kika kulle. Me yasa baki tsaya ba in ke babba 'yar hauce? Ai sai ki tsaya ke kenan, kowa sai ya ce kin kira shi kin zage shi ko kin ci masa mutunci ko wani abu. Anti mai cin bashi. Duba da yadda kike ganin kanki celebrity, ai celebrities ba sa yin haka, anti mai cin bashi. Sannan kika yi galgalawa Jidda Auta fuskarta, kika yi iya abin da zaki da fuskarta, yayin da 'yan uwan Jidda suka zo suka ɗauke ta ranga-ranga ta suma, aka kai ta asibiti, aka yi abin da za a yi. Yanzu dai 'yan sanda suna neman ta, duk wanda ya ganta ya taimaka ya faɗa mana.
Ye kuwa jama'a, ku tattaro kwanku da kwarkwata ku, ku taho ku ji ni. To da kike ta kira na a waya kike ce mun menene, ga zance ga magana, ke kullum abu ya faru da ke ga ƙarya. Rabin garin nan, rabin ƙasar nan suna bin ki bashi, ki je ki biya, ba za ki biya bashi ba, sai dai ki zauna an yi abu ki ringa yin ƙarya. Magana da duk za ta fito a bakin ki ƙarya ce, ki rinka fitowa kina yin ƙarya, kina cewa ga abin da ya faru, a bari ki faɗi side of the story. Menene side of the story? Yarinya a cikin ki ta zo birthday ɗin ki, ko me kuka yi a rayuwa, duk wanda ya wanke kafa ya zo inda kake, ai sai ka yi haƙuri ka bar shi. Bayan da abubuwan da suke miki, ke kullun transfer ɗin ki baya yi, kullun transfer ɗin ki baya gasa zuwa ciye-ciyen abinci ɗan nagarin nan ke ce ina ina ke ce. In kuwa tafi kullun transfer ɗin ki baya yi, sai dai yaran mutane su rinka su nusun nan nusu glam su mai numfashi. Ita kanta in za ta gidanki sai ta sai katan ɗin lemo da komai. Ke duk wanda ya zo gidanki da abinci da komai sai dai i ciyar da kansa. Kullum transfer ɗin ki ba ta yi. Bacin bautar da yaran nan suka gama miki, kama ta kika mata duka, ko to ko uwa da ta kata duniya ta mata irin wannan dukan in ba masifa da bala'i ba. Kin wani hau kira na a waya kina ce min ga zance ga magana, to ni bani bayan ƙarya, ina bayan gaskiya. Kawai abu ya haɗa ku, je ki sami yarinya ki ba ta haƙuri. Kuma wallahi kin yi wa kanki wannan abin da aka yi, kin yi wa kanki, saboda yanzu wa zai rinka karanta miki yana miki tafinta? Wa zai rinka karanta miki waya an miki message? Wa zai rinka karanta miki abe dan da ba a rasa ba, dan transfer ɗin nan in za a yi wa zai miki? Kuma ki je ki biya mai gidan da kike bashi. Ke ni ban ma taɓa ganin ma wallahi mace irin ki ba, daidai da gidan haya bashi ake bin ki, dillalai ba ki biya su haƙƙin su ba. Ni ba na son irin wani abu. Kai sake kira na a waya, na rantse miki da Allah, billahi lazi ni Jidda bata burge ni ba, da ta sani na rantse da Allah da ta hau kanki da duka. Ni mace wallahi in ta shirya zuwa waje na, to wallahi ta zo da babban shiri, dan billahi lazi sai na kai ta. To billahi lazi wa ramani, kai sake kira na a waya ce za ki gaya mu, ai kina da lamba ta, in kina da gaskiya me yasa baki kira ni ba? Ke duk mutanen duniya suna bin ki bashi har da voice ɗinki, sai an yi magana ke ce uwar damba ko ke ce shago baba shago, ki rinka caci me 'ya'yan mutane kina, wallahi baki samu daidai ba ne. Ni wallahi mace ta yi min dabarin duwawu na ɗaya zan zaune ki, na rantse miki da Allah. Kin ga yanzu wannan ba 'yar mutane bace, ji yadda kika faffasa mata fuska, ita ce ko ba ita ba? To wallahi ba za mu yadda ba. Kin ga mu nan mun kware a karɓo haƙƙin mutane. Nan ba ita ce a birthday ɗin naki ba? Ji yadda kika yi niyyar kashe ta, Allah bai yi ba. Ku duba ku ga jama'a yadda ta yi niyyar kashe Jidda nan, a nan a sume take, Jidda ta suma. Gashi nan ana farfa, bata ma farfaɗo ba, ga ta nan rangaranga akan gado. Nan a wurin happy birthday ne, ga mai numfashi ga kinan. To wallahi billahi lazuwar ramani ba za mu yadda ba. Wallahi justice for Jidda. Eh hey, kin ce yan comment section na zagi ki, yan comment.
Barka da dawowa. Kun dai ga abubuwan da suka faru, sannan kuma da abubuwan da ake ta yayatawa da sauransu. To da fatan dai Allah ya tsagaita asara, amin. Labari na gaba kuma shine Rashida Adamu Mai Sa'a a wani live bidiyo da aka gudanar da ita a TikTok kan rikicin auren Saida Sadiya Haruna da G-Fresh. Ta fito ta yi kaca-kaca da Sadiya Haruna, inda ta bayyana wa duniya cewa ga yadda Sadiya Haruna take, sannan kuma ta faɗa wa duniya wace ce Sadiya Haruna. A halin da ake ciki dai abubuwa sun ƙi daɗi. A yanzu haka halin da ake ciki, Sadiya Haruna da G-Fresh ba a ga maciji. Lalle wannan rikici yana ɗaya daga cikin rikicin da ya yi tasiri a kwana-kwanan nan, domin kuwa ana cikin tsaka mai wuya. Ga dai live bidiyon nan abin da ya faru tsakanin Rashida Mai Sa'a da wasu, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Ɗinsa na ce ije i samu Abba Ruda, shine shugaban 'yan sanso, ya je ya kai ƙara ta gurin shi. Idan Abba zai shiga rayuwa ta, ai ba fim na yi ba, na yi wani ce ni. Wannan life, personal life ɗina ne, baya ɗaya daga cikin abin da wata hukuma za ta kira wani ta sanso ko fim ta yi min. Yar fim bace ba, ita ma ƴar ɓata gari ce a fim ɗin, kuma ta zo za ta fara, Allah bai bata nasara ba. Ta shiga live ta yi ƙaryarta ta ya dan girman za gane wace ce wannan matar, domin ba yarinya ba ce, mata ce wallahi. Dan duk mutumin da yake da jikoki, yake da ƴaƴa, yake da jikoki, mu kullum addu'a muke, ya Ubangiji Allah ka ba mu mahaifa mu fito duniya mu gaya mata. Kuma ba mu taɓa koyo kanmu.
Amin ya rabbul alamin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yarinya ce ni, na ma cuci kaina, na jahila ce ni. Idan fassa da ta abu, tana da 'ya'ya biyar, sannan kuma take bi take ƙarya, take shiga life ɗin mutane take ƙarya, wata take cewa wai saurayi na wai ya bata miliyan 2. Billahi allazi la ilaha illa wa, saurayin nawa da take magana ko wayarsa idan ta isa ta tunkara shegiya nake. Har gidana ta zo, har gidana ta zo don ta haɗa ni da shi.
Zalima ce.
Ni fa tun da nake a rayuwa, ina rayuwa, ban taɓa ganin munafikin mutum maƙaryaci mara tsoron Allah ba irin wannan yarinyar. Da ƙaryar soyayya annabi da take yi ta ƙarya.
Wallahi tallahi wannan ma yafi komai ciwo.
Kowa ya san maƙaryaciya ce ita. Kuma auren da ta yi ba wai aure ta na Allah ba, duk mutumin da ya san me yake yi wallahi ba zai kalli tsaba idonka ce maka wanda zai aura ya rantse da Allah baya son shi, baya ƙaunar shi. Ubangiji Allah ya ji kan irin ba dan ta mutu ba. Idan ne mata ƙarya, abin da nake nema a rayuwata Allah kai ya ban shi. Idan ba a gidana, a saman gidana take gaya min ba ta son shi ba, na ce to me yasa zaki aure shi, me yasa ke wahalar da ɗan mutane? Ta ce ita abin da yasa rayan ma'aiki manzon Allah za sunnan ma'aiki za ta raya. Na ce sunnan annabi ba ta tafiya sai da soyayya. Duk wanda ya sani ya sani. Ka taɓa ganin an raya sunna ba tare da soyayya ba? Ai ita kanta sunna gaba ɗaya a soyayya ta taso.
Haka ne Anti Rashida, haka ne. Allah dai ya sa mu dace, Allah.
Da ƴaƴa kina da ƙanne ana kallon ki da mutunci, alfarmar annabi gobe har harami za mu je da ƴar uwata mu sa sa dawafi.
Wallahi
Da izinin Allah.
Kina jin wani abu da zan iya gaya miki? Na rantse da Allah da Annabi ko wannan abin da take ita, kun san me take so a rayuwar duniya?
Kanta ta yi wa.
Ku shiru ku ji wani abu, kowa ya mutu na gaya muku wani abu. Allah ya sa yan screen recording su daina magana na, saboda wayanda ba su ji ba yau gobe su. Ita a duniya
Wallahi suna nan, suna kusa.
Suna nan, suna nan, su yi su ƙara. Suna nan, Ubangiji ne zai ɗaukaka ki ba mutum ba.
Ku yi shiru.
Kin gane anti, anti ki daina wannan magana.
Son sunan ta mutu a social media. To duk mutumin da zai ce zai yi wasa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na rantse da Allah ba zai ga daidai a rayuwar shi ba. Kuma tashin hankali, bata ma fara shiga tashin hankali ba. Kun san me yasa nace bata fara shiga tashin hankali ba? Saboda duk wanda ya kyautata mata sai da ta bi shi da sharri. Na rantse da Allah da Annabi sai da na wuni har ƙarfe 4 na asuba da na dawo gidana ban ci abinci ba, ina hidimar wannan yarinyar. Kuma tsakanina da Allah da ya busa min numfashi, Allah yana jina kuma ita ma tana jina, amma akwai gurin da za mu haɗu da ni da ita, tunda ta ce ta bani kuɗi, da mun tab ɗin nake so, lokaci nake so izo. Lokacin da ta tafi Saudiya, Sadiya Haruna ta aiko da 24,000 sai mata material ɗin da za ta saka ranar aure. Shago muka je da ni da 'yan rana da Munari da Jamila, muka je shago a Sabon Gari, na kirawo ta ta Imo, ba na yin Imo ma, ita ta sa ni na fara yin Imo. Na kirawo ta ta Imo, na duba, na nuna mata, na ce gashi, ta zaɓa da kanta. Muka je gurin tela Inyamura a Sabon Gari, ita ma muka je muka kai mata ɗinki, ta tura mata I think 15,000 ne kuɗin ɗinkin, ta tura mata, ta tura wannan. Bayan mun dawo a ranar da za a yi, ana yi gobe za a yi kamu, bata ma kawo kayan ba mai ɗinkin, kaga nan ma da gosulo. Duk muka bi muka damu akan a yi maza maza a kawo mata ɗinki. Kun ga wannan kuɗin da ta tura a account ɗin su, wallahi azim ba ma account ɗina ta tura ba, bata tura account ɗina ba, saboda ni ba kowane kuɗi na ba kowa nake ma ba account number ɗina bai tura min da kuɗi.